Ma Allah, na kasance daga cikin masu izgili. Hasarar waye? Ke ce zaki fara, Allah ne ke ba mu labari haka zaki fara. Kin kasance daga cikin masu izgili. A sa hijabi, kada Allah rabu da su, masu hijabin nan ba suke sata a kasuwa ba. Ke ma dama hijabin na sata ne? Barayi ne suka ce ki sa hijabin? Barayi ne suka ce ki sa hijabin? Bara ki sa ba. An ce ai sallah, ki samu ki dan yi nafilfili. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba mu shawarwari mu dan yi nafilfili. Ke da Allah bara mu sauke farillan ma, kina yi kina dariya. Ai duk wanda ke suke zuwa masallaci makarantar nan yan iska ne. Ga ki babban yan iska. Akwai wata yar iska irin ki ne? Za ki tsaya ki kalla matan mutane, ke ba ke kika halicce su ba, ba ke kika san abin da yake zuciyarsu ba. Sun tafi masallaci, sun tafi makaranta, suna neman Allah ya yafe musu. Ke fa kina zaune gulma ne naki. Amma kina jin da Allah islamiyyar nan ba gulma ake yi ba, gulma ake saboda aikin ki ne gulma. Ai Annabi sallallahu alaihi wasallam an ce wata rana yana zaune, yana zaune, shikenan sai ga wani mutum ya shigo majalisin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce, "Ya Rasulullah, mutanen duniya ba su da kirki." Annabi ya ce haka ne, ya fita. Wani ya sake zuwa ya ce, "Ya Rasulullah, mutanen duniya suna da kirki." Ya sake cewa haka ne. Shikenan sai sahabbai suka zama confused, suka ce, "Ya Rasulullah, wa'annan, wannan ya zo ya ce mutanen duniya suna da kirki, ka ce haka ne. Wannan su zo su ce ba su da kirki, ka ce haka ne." Sai ya ce, "Eh, wanda ya ce suna da kirki na halinsa ne yana da kirki, wanda ya ce ba su da kirki na halinsa ne ba su da kirki." Haka ne, idan yaro kika gani ko ke kin saba sata, ba ki yarda da kowa. Idan kina biye biyen bokaye, duk matan kin ga ta ki ɗauka zaman aurenta saboda bokaye take yi. Ba za ki haka yar iska, idan kina yawan zinace zinace, kowa kina mata kallon mazinaci, haka ne. Ke baki yadda za a roki Allah zauna da miji lafiya ba. Baki yadda da wannan ba. Baki yadda da wannan ba. Baki yadda da yaƙini da Ubangiji in kin roƙa Allah zai baki ba, ba ma yadda da wannan. Sannan mu sani cewa mutuwa ba zai taɓa gudu lokacin sa ba, wallahi ba zai taɓa ba. Duk yadda kika gani, mu sani cewa ai Allah da kansa ya ce kullu nafsin za'iqatul maut, kowane rai zai ɗanɗana mutuwa. Kina gani in an ce kowane rai, ana maganan mutane, ana maganan mala'iku, ana maganan dabbobi, ana maganan tsuntsaye, ana maganan kiyashi, ana maganan komai, aljanu, everybody. Tunda Allah ne ya hura musu ran. Haka ne, kowa zai mutu sai Allah mamallakin komai da kowa. Ahadin samadin ladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan. Za a zo a yi zamanin da Allah shi kadai zai rage. Ubangijin da ya isa kenan. Wanda ya kama Allah ya huta. Wallahi wanda ya kama Allah ya kama dayir. Wanda ya kama wani banza ya kama kumfa. Ki kama shaidan, ki kama kumfa. Idan ba kumfa za ki kama ba, ki bata lokacin ki aje ana zina da ke, wai yana baki magani. Wani irin magani ne wannan? Yaran yawo tana ciwon aljanu, sai a ce ki bar min ita, je ki ku zo ku ɗauke ta anjima. Ya duddura mata abu ya ta zina da yarinya, a ga wai mai magani, anjima ga yarinya ga ciki. Wai mai magani, dan iskan mai magani ne wannan. Ki ɗauki ga zubar da imani, ga bata kuɗi, ga zubar da mutuncinki. Ke kaɗe. Bokaye nawa ne yanzu zaki je wurinsu ba su yi zina da ke ba? Bokaye nawa ne? Ya ganki rantsantsiya lafiya kalau, kuma abin da zai baki mamaki, matan bokaye ma su ne suke conniving da su, su ta kawo musu, saboda zai dan baki 5 ya baki 10. Ba Allah cikin al'amarinki. Auren mu babu bincike. Kawai abin da muke so, ƴaƴa mun haife su, to bila adadin, babu tsari. Haihuwan ƴaƴa babu tsari. Kin ji namiji an ce ya saki mata sun fi 10, ya zo ya yi ƙarya, wai an yi bincike. Ai su ne duk ba su, mata 10 duka ba su da kirki, kai ne kaɗai mai kirki? Mata 10 duk ba su da kirki, kai ne kaɗai. Wannan mijin aure ne? Kuma a ce an gama bincike, an ce baya sallah, baya sallah, ku bincike ibadarsa, baya fa sallah fa. Kada Allah rabu da su, ba an ga yarinya ta samu miji ne ana mata bakin ciki. Barawo ne yana sata, kada Allah dan sun gan shi da kuɗi ne kaza kaza, sai an zo an zuba, an tara yara rututu, kuma a zo ana fama. Aure ya mutu, gobe ya sake mutuwa, kina nan saboda ba mu da tsari. Yara ne ta haife su bila adadin, kina Allah Allah ta je gidan wani. So kowane irin condition auren yake, ta je ta zauna a wurin. Auren na saba Ubangiji, ta je ta yi haka. Muna ganewa? Sannan akwai lokacin da ɗan adam zai ce, ya ce Ubangiji, ka sanya mana gani, ya Rabbi, ka sanya mana gani, ka sanya mana ji. Sai su ce ko kamar da mu zuna za mu yi aiki, ƙwarin aiki na ƙwarai. Yanzu kan mun yi yaƙini. A mai da su duniya za su yi aiki na ƙwarai. Yanzu an yi yaƙini. Ka je ka ga zahiri, ashe duk labarin nan da ake yi, ashe fa da gaske ne. To wa zai dawo da ke? Ba ke ki da yaƙini a duniya da Allah ba? A lokacin ke Allah tsoron ki yake ji? Bai baki dama ba? Dama irin na al'umma Annabi sallallahu alaihi wasallam da aka ba mu.
Dama wata al'umma an taba bata daman da aka bamu? Akwai wata al'umma tun tarihin duniya, akwai wata al'umma da aka taba bata daman da aka bawa al'umma nan Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Akwai? Yau ba kashi mun dawo ba, zagin malaman ake a social network. Ke ma kina bibiya, kina cikin malami na karanta da ke, kina zagin sa, kina bin malami bomba to bomba, ki ji laifin da yake da ki baza wa duniya. Ba shine ba? Shine ai. Lokacin da ya kamata ki karatun Qur'ani, ki sallah, wani abu na chok chok chok, zaki fita, kin je kin sha powder, ga ƙarya, ki bi nan, ki bi nan, ki bi nan, ki bi nan. Yanzu yanzu kin gamu da mutum a hanya, wai yana magana da ke, wai shine saurayin ki. Yanzu yanzu har an gane wani irin lalacewa ne, har ya miki magana wai ya ɗauke ki ya kai ki daki. Me zai baki haka? Me dan Allah me zai baki? Kai, la Allah ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi. Wannan abu yana bani mamaki ne kan wallahi, abin har abin tsoro. Allah ya tsare mu, ya tsare zuri'a, Allah ya yafe mana kurakuran mu wallahi, Allah ya ji tausayin mu. Amma kana zama da shi kawai, wai yana miki dariya, shikenan. Ga wannan kici, ga kwaɗayin bala'i da masifa, ya baki nama kin karɓa, kin sai ki bi shi ɗaki. Wata a sweet, a sweet an lalata ta, a sweet wannan an lalata ta. Ina ke ina sweet? Gwara ki gode wa masara da dusan da kanzan da ake busarwa a gidanku, ki ci, wallahi ki yadda da Allah, wallahi ya fi miki mutunci. Idan kika ji maza suna ce ga su mazan, su ne mazan, ai ga su, ba su ne ba. Ana wucewa kika ga ya dan wuce, ya ce don Allah wannan yarinyar ta fiye girman kai wallahi. To kin haɗu ne. In ki gane ce kina da girman kai ba, wallahi kin haɗu kenan. Ai haɗuwa ya zo miki kenan, kin haɗu ne. Ana ce wani yarinya tana da girman kai, to kin haɗu ne. Amma Musa ya kira ki, Ibrahim ya kira ki, Laiti ya kira ki, Ɗan Tala ya kira ki, waye ya kira ki, sai ana ce gata gata gata, tana zuwa, tana zuwa. Ah, beauty ya ne, zo mana. Ke wawuya kenan, in kina neman wawuya. Eh, in kina neman wawuya ba, ita ne wannan. Kowane namiji wai ke beauty, kwana nawa ne? Beauty ƙarya, beauty wofi. Su koma sai eh, zo ki raka mu ɗakin wancan. To mu je mana, rararab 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 rararab. Ta je a wannan yayi, wannan yayi, wannan yayi, ta fito kuma rib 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 ta zo. Su je su yi gulman ki, a ce ga ta nan, a haɗa miki gang, kafin ki akara kin zama shugaban karuwai. Shugaban karuwai mana, shugaban karuwai. Wallahi karuwanci zunubi ne, amma ita karuwa a hotel mai lasisi ce. Ke ba lasisi, kin zama mai mazinaciya, jakar gayu. Na da mai auren ta man baki, ke baki ji yaran da ake yi ba ne yanzu? Ke baki ji yaran da ake yi yanzu ba? Wallahi 'yan iska ma sun fi samun mazan aure. Ko baki ji ba ne? Ba ku taba ji ba? Saboda tsabarage rashin yarda da Allah irin namu.